Amma wanda ke ba da kuɗinsa don taimakon addini, Allah na ribanya masa. Shi wanda ke fitarwa ya taimaki addini, to shi har abada nasu ba za su kare ba, in ji Allah. Kaga akasi, wannan ya fitar, kaga a ka'ida ya ragu, to Allah ce nasa za a kara. Kamar mutum ya ba da zakka, yana da miliyan 40, shi da miliyan 1, ba su ragu ba, sun zama 39 ko suka rage ko, to Allah zai linka masa, in ya ga dama su zama 80. Wannan kuma na da miliyan 100, maimakon ya fitar miliyan 2,500,000 ya ce ba zai fitar ba, in Allah ga dama sai ya dora masa bala'in musiba, bai iya yin komai da su, ko kuma Allah dora musu asara. Yamhaqur riba, Allah ne ke shafe abin da ga dama. To kaga wannan mai imani, dama amfanin karanta Alqur'ani ga mai imani kenan. Yasa Allah ce wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Shi mai imani yana jin Qur'ani, to kullun kamar shuki ne da ake zuba wa taki da ruwa, zaka yana jin ƙoƙari. Innamal mu'minuna lazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Allahumma ij'alna minhum. Na ga lokaci yayi. Tambayan sa kan gashi an yi bayani muhimmancin zaɓe da kuma matsayin musulmi a wurin shi musulmi dan uwansa, cewa musulmi ya zabi dan uwansa. To tambayan sa nan ya ce, me matsayin musulmin da suke alkawali da arne, ma'ana kafiri, kafirin ya bashi kuɗi don ya zaɓe shi? To kuma gashi an ji wa'azi, yanzu matsayin shi wannan musulmin ya zai yi? Wannan shine tambayar. Wannan dama shine ai bayanin da ake da farko, wadda talauci da rashin fahimtar addini yakan sa wasu musulmi su sai da imanin su ga abin da bai kai ya kawo ba. Kamar da Allah tabaraka ta'ala ke cewa ulaika allazina ishtaraw dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Wanda ba su da imani, munafukai a cikin musulmi, su suke sayar da shari'a sau bata, ma'ana su sai da rahama sau azaba. Wannan kasuwancin nasu babu riba a ciki, ko da suna ganin za su samu wani abu na duniya, aikin banza ne. Kuma Allah ce waɗannan ba shiryayyu ba ne. To alƙawalin zaɓen kafiri bai taso ba. Ka'ida ya je zabi musulmi, ya mai da kuɗin kafirin ya bashi. Wannan shine imani, kuma shine ka'ida ta musulunci. In kuwa har ya karɓi kuɗi a wurin kafiri zabi kafiri, to lalacin ya kai ƙarshe. Babu mamaki ya wayi gari ga shi da kafirin a layi da yaran tashin kiyama. Don haka Allah tabaraka ta'ala ce wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Wanda yake binci kafiri, soyayya ta kai har ka zaka zaɓe shi akan musulmi. Kamar da muka faɗa ne a can baya, wani zai ce ai zaɓen ba musulunci a ciki. Ta tunda an ce ga musulmi ga kafiri, to musulunci ya shigo ciki. Babu yadda za ka yi ka kawo da musulunci a nan. Ya za a yi hatara, ya za wannan kuskure ne. In mutum ya karɓi kuɗin, ya zabi musulmin, ya mai da kuɗin kafirin ya bashi. In kuma ya riga kashe kuɗin, ya zabi dai musulmin, ya nemi kuɗin kafirin ya biya. In ya zabi kafiri, to wannan laifi ne kato ƙwarai da gaske. Allah sauwake. Na'am. Da zaɓen. A ta farko an yi bayanin muhimmancin a zabi dan uwa musulmi. Ji to misali ga wani musulmi an tsayar da shi, amma musulmin ne bai baiwa musulunci muhimmanci kamar kabilanci ba, shi ya fi baiwa kabilansa muhimmanci akan addini. To kuma ga shi ga wanda ba musulmi ba misali, to wannan ya za a yi? Kamar da muka faɗa ne a can baya, rashin fahimtar addinin sa bai sa kai ma ka zama irin sa, kai ma baka fahimci addinin ba. Ya bi kabilanci yayi menene, ba abin da ya shafe ka. Ai ba wai don ya cika 100% ba ne yasa zaka zaɓe shi ba. Yi kai umarni ne kake bi na Allah matsayinka musulmi. Shi yasa meye zai yi, meye matsayinsa ma bai taso ba. Zaɓe shi a matsayinsa, sunansa musulmin. Duk abin da ya daga baya ka yi aikin ka, shi kuma in yayi laifi nasa ne. Amma in ka bar shi domin laifinsa na kabilanci baka zaɓe shi musulmi ba, ka je ka zaɓe kafiri, wancan laifin na nan. Wannan ta farko kenan. To ta biyu, in aka tsaya da 'yan takara misali biyu ko uku ko kuma dukansu ya zama musulmi da su, amma ainihin jami'iyyun dama ba kafa su akan musulunci ba. Ai dama kamar da muka faɗa ne, ai babu wata jam'iyya da aka kafa ta akan musulunci. Sasa in aka samu 'yan takarar gaba ɗaya musulmi ne, to alhamdulillah, nan ya rage kenan ga mazauna garin ko unguwan su bincika a cikin su wanne fi dama dama akan addini. Za a dan samu nan ba maganar wata jam'iyya. Mu kullum abin da muke son a gane dan Allah, ba wata jam'iyya da musulmi za su zaba ƴaƴan su san addini. Su suna amfani da ƴan jam'iyyan ne, domin shi mai hankali musulmi kullum bai amfani da matsayin mai magana, shi abin da yake la'akari da shi magana da mai magana ke yi. Haka Laraba suke faɗa karin magana, al-aqil ya'tabiru bil qawli la biman yaqul. Mai hankali yana lura da abin da mai magana ke magana ne, ba zatin mai magana yake lura da shi ba. Domin in zatin mai magana ya burge ka, ina iya shirya makariya ka ce masa i gaskiya ne. In kuma a'a, zatin mai maganan ya ka kaskantar da shi domin wani matsayinsa na rashin daraja, zai faɗi gaskiya ta Allah da Annabi, ka karyata shi, ka kafirta. Yasa shi mai hankali kullum amfaninka amfanin maganan da mai magana ke yi, ba matsayinsa ba.
Yasa wancan matsayinsa da abin da yake ciki na kabilanci da abin da zai biyo bayan zaɓen bai shafe ka ba. Kai ka ba da hakkinka, an ce ka zabi musulmi, ka zaba. Abin da yi kuma tsakaninsa da Allah. Ina ba zan fahimta. Wannan kuma aka zai da 'yan takara duk musulmi, to shikenan kuma sai a dubi a cikin su wanda ya fi sauƙi sauƙi, ya fi fahimtar addini, ma'ana ni abin da nake nufi kenan, sai a zaɓe shi a kowace jam'iyya yake. Wannan shine daidai akan Islama. Ce in aka tsayar da wata mazaba, she ga 'yan takaran gaba ɗaya misali an fito da su amma ba musulmi ko ɗaya a ciki, to nan kai baka da aiki, sai ka je gida ka huta. Na'am. Da yasa in aka sayar da kafirai zalla baka da zaɓe kai. Na'am, an ji tambayar sa tunda dan daga sauti. A tambayar sa dai a takeicen wasu ba su ji ba shine, a misali an tsaye da 'yan takara biyu amma musulmi, ɗaya mace ɗaya namiji musulmi. To shin nan an ba musulmi dama su zabi ita macen don ganin cancantanta ko kuma wani ƙoƙarin ta ga addini ko wani abu ko yaya? Wannan ko kaɗan. Aka tsaye da mace da namiji gaba ɗaya, wanda ya zabi mace a lokacin to yayi laifi. Laifinsa dai bai kai wanda ya zabi kafiri ba, amma shi ma na cikin manyan kaba'irai. Sai za gaba ɗaya shi ku zabi namiji. Domin zalai salatu wasallam na cewa in al'umma ta lalace ta kai ƙarshen tsinuwa ne suke zaɓen mace zama shugabansu. Yasa duk al'umman da mace ta zama shugabansu, to su Allah ya la'ance su. Su ba albarka a cikin su kenan. Shi yasa in aka samu mace musulma da namiji musulmi, to duk lalacewar namijin shi za a zaba a bar macen. Sai dai Allahumma lalura aka tsaye da mace musulma aka tsaye da namiji kafiri, to kuma Allah shi kiyamu da wannan matsayi. Lokacin ya zama dole a zaɓi mace tunda tana musulma. Wannan shine, Allah samu gane. Amma eh, dole tunda tana musulma, ba haka muke so ba. Jin da take ai macen dai musulma ce tafi kafirin ai. Shugaban dai wancan dai na nan. Masallaci na laka irin tamu ta gargajiya aka estimate masallacin zai ci naira 6,000. Wani bawan Allah ya ba da gudunmuwan 4,000, ana neman cikon 2,000. Shi Allah da yake masa ga wani bawan Allah shi ya zo ɗauki nauyin gina masallacin gaba ɗaya. To shi kenan sai wancan mai 4,000 ce tunda an gama aiki a dawo masa da 4,000 sa, ba za a maida masa ba. Wannan bai dace ba musulunci. Ai in an gina masallacin aiki bai kare ba na addini, ya bar wannan kuɗin a asusun masallaci, za a ci gaba da aiki da su. Amma in ya masa zai zama rikici cewa bashi sa bashi ya saba wa Allah. Ina fatan fahimta. Wannan babu laifin ya ce dole sa bashi sa maida masa, ba ya nuna kenan ba don Allah ya ba. Na'am, kan zaɓen. A hadisi manzo alaihi salatu wasalam ya ce duk mutumin da ya fito ya ce ni a zaɓen shugaba ko kuma shugabanci, to annabi ya nuna kada a zaɓe shi, domin an zaɓe shi zai zalunci. Yace to ya matsayin siyasun mummuna mu na yanzu, wanda duk dai dan takara sai ƙoƙarin dai nuna matsayinsa kafin a zaɓe shi. To mu muka zaɓe su a wannan mazabar ko wannan matsayin mun yi laifi? To kamar da muka faɗa ne, duk lokacin da aka ce babu shari'ar musulunci, to babu abin da ba zai iya faruwa ba. Akwai ma har nama mutum ma sai ya zama halal, kaga ana ci, haka ne? Kaga giya ta zama kamar yadda ka san ana shan ruwa, zina ta zama kamar yadda ka san matan aure na halal. In ba shari'ar musulunci, halal a haramta, haram a halalta. Ga aure da tsare mata halal ne, an haramta. Zina da barin mata ba aure haramun ne, ga an halalta. Ina fatan fahimta. Kisa tun da mun samu kama wannan lalura, babu yadda mutum zai zo na gida a zabo shi, domin a ka'idar musulunci duba cancanta ake azabo mutum. To mun samu kanmu a wani matsayi irin wannan, to shi wanda zai fito akan matsayin wata siyasa da nufin azabe shi, to yana da kyakkyawan niyya matsayinsa na musulmi, amma halin laluran kasa ta sa yake haka, wannan babu laifi, lalura ce, wannan za a iya zaɓen sa. Ina fatan fahimta. Domin yanayin yadda muka samu kanmu kenan, duk wanda ya zauna a gida cewa azabe shi, kaga bai ban da shi, wa zai yi da shi? Dole ne wanda ke son azabe shi ya fito ya magana. To wannan lalura ce, kamar da muke faɗan ne ai, babu yadda za a gyara wannan sai in mun yawa kuma mun fahimci addini. Wannan za a gyara cikin sauƙi. Za wannan babu laifi, ya zama lalura. Allah samu dace. Azi cewa rashin kuɗi har ana bin da'awa kwamiti bashi na sa programs a cikin gidajen rediyo. Shi to gashi an tsaye da wannan wa'azin. To in fidda kuɗin na da wuya kamar yadda aka saba, an ce fi sabilillahi, alhamdulillah, Allah saka bayan Allah da khairi ana bayarwa, amma an san sharrin shedan, to abin bayan da ake so ake samu ba. Yace to in ba da kuɗin cash ya buwaya, tunda Allah sa muna da manyan mutane ma'aikatu, to irin kwangilan da ake bayarwa mana a bayar ma da sunan da'awa kwamiti mana, ya zo ko da aiki ne in ba ka da kuɗi za a samu nan da zai ba da kuɗi, riban da aka samu a mayar a nan mana. Kaga wannan shawara ce muhimmiya. Tunda za a ɗauki kwangila a ba mutum ɗaya ya je amfana shi kadai, to aka ba da rabi ga wancan, aka ba da rabi ga da'awa kwamiti. Ba ce wai a ba mutum kwangila laifi ba ne, shi ma zai taimaki kansa, babu laifi. Amma a duk wannan aiki gagarumi mana ta wannan kafofin a taimaki wannan da'awa kwamiti da waɗannan ayyuka na kwangiloli mana. Wannan gaskiya ne, Allah sa dace. Dama kama ya taimaki addini yayi wasa, yayi watsi da daman, to zai shiga wani hali mummuna. Domin Allah ya tabbatar, in yansurkum Allahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulukum faman zal ladzi yansurukum min ba'di.
Wannan shine wa kul imalu fasarallahu malakum wa rasuluhu wal mu'minin. Allah ce ku yi aiki ko a ina kuke, Allah zai ga aikin, manzo zai shaida, mu'mini za su shaidi aikin ku. Allah samu dace. Na'am. Ne tara dukiyansa ta hanyar da ba halal ba, amma kuma yana ƙoƙarin taimakawa addini, to yaya matsayinsa? Da wannan sai ya je gaban Allah. Eh, in ya tafi gaban Allah, insha Allah zai gane matsayinsa insha Allah. Gaskiya ni a nan yanzu zai wuya in san matsayinsa. Ya tara kuɗi ba mai kyau ba, amma kuma yana aikin alheri da su, to in je gaban Allah zai san matsayinsa insha Allah. Allah shi taimaka. Eh, na'am. Eh, sharhi na biya mana ya karanta wani hadisi. Manzo sallallahu alaihi ya faɗi cewa Allah tsarkakakke ne, bai karɓan aiki kuma shi tsarkakakke mai kyau. To ya aka yi wanda ya tara kuɗin haramun zai aikin alkhairi? To maluman fasaran hadisi suka ce abin da wannan hadisi ke nufi, in mutum na cin haramun ko yana tara haramun, shi in yayi aiki Allah bai karɓan aikinsa. Ina ba zan fahimta. Amma duk aikin da mutum yayi wanda shi yasa aka yi ba shi yayi ba, to wannan aiki na matsayin an yi shi, kuma laifin da yi kan wancan aiki yana kansa. Bambanci wa shi yayi aikin kamar sallah ko azumi ko zakka da an fahimta, da kuma a'a kuɗi ne ba da ake wani aiki. Ina ba zan fahimta. To da bambanci a nan. Wannan shine ai zan ce matsayinsa sai ya je gaban Allah. Yawwa, nan aikin alheri yayi da kuɗin, amma can da ya samu zuba masu kyau ba ne, wannan sai ya je gaban Allah insha Allah. Allah.